Suka labarin yadda suke. Wasu da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari kan wani barikin soji mai lamba 27 na garin Buniyadi a ƙaramar hukumar Gujba na jihar Yobe, inda su hallaka sojojin Najeriya huɗu tare da lalata kayan aiki da makamai masu tarin yawa. Wannan dai yana zuwa ƙasa da kwana guda bayan taron gwamnonin yankin arewa maso gabas a Damaturu, babban birnin Yoben, inda suka tattauna kan sabbin dabarun yaƙi da ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ta annati a Najeriya, EFCC, ta fara binciken tsaffin shugabannin hukumar kula da albarkatun mai ta ƙasa NNPCL da tsaffin daraktocin matatun mai na Port da Warri da kuma Kaduna kan sama da faɗi da biliyan 2 na dala da aka ware domin aikin gyaran matatun. Wani babban jami'in hukumar wanda ya buƙaci a sake sunansa ya shaida wa jaridar Vanguard cewa binciken ya shafi wasu masu riƙe da manyan makamai da dama da wasu makudan kuɗaɗe da ya kamata ya amfani da su wajen kula da matatun man ƙasar da ke cikin wani mummunan yanayi. Sojan Nijar guda ya mutu a fashewar wani abu a yankin Yakatire na jihar Tillaberi, a cewar wata sanarwa da mahukuntan ƙasar suka fitar. Lamarin dai ya auku ne yayin da guda daga cikin motocin jami'an tsaro da ke sintiri a yankin tattaka wani abu mai fashewa da aka ɗana kan hanyar ranar 1 ga wannan watan na Mayu. A cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnati ta jajanta wa iyalan sojin da ya rasu, ta jaddada aniyar ta na ci gaba da faɗa da 'yan ta'adda. Brice Clotaire Nguema, sojan da ya ƙwace mulki a Gabon, ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayinsa na zababben shugaban ƙasa. Ranar 12 ga watan Afrilun da ya wuce, Nguema ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da gagarumin rinjaye. Ya sha rantsuwar kama aikin ne a jiya, wato Asabar, a gaban ɗimbin masoyansa, sai kuma shugabannin ƙasashe 15 daga Afirka da suka karɓi goyon gayyata a wajen wannan bikin rantsar da shi. Dakarun gwamnatin Sudan ta Kudu sun yi lugudan wuta ta hanyar amfani da jirgi mai sarka angulu da kuma jirgi mara matuki kan wata babbar asibiti da ke ƙarƙashin kulawar ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières a garin Old Fangak na jihar Jonglei a ranar Talatar da ta gabata. Ƙungiyar likitoci marasa shinge ta MSF ta yi Allah wadde da wannan harin, wanda ta bayyana da sabawa dokoki na ƙasa da ƙasa. A 'yan tsakanin nan dai ana fuskantar rikici, wato tsakanin ɓangaren shugaban ƙasar da kuma mataimakinsa, wato Riek Machar. To, babbar jam'iyyar adawa a Tunisia, Nahada, ta bayyana hukuncin da aka yanke wa tsohon firaministan ƙasar Ali Lareda a matsayin yunkurin shugaba mai ci Kais Saied na rufe masu caccakarsa. Ranar Juma'a da ta gabata ne kotu ta yanke wa Ali da wasu sauran mutane hukuncin ɗaurin shekaru 18 zuwa 35 a gidan yari kan zargin alaƙa da ta'addanci. Kotu ta samu Ali da laifin taimakawa wajen jigilar 'yan ta'adda zuwa ƙasar Siriya.
RFI.
Yau al'ummar Romania na kada ƙuri'a a zaɓen neman shugabancin ƙasa a wannan Lahadin, watanni bayan soke zaɓen a watan Disamban bara, wanda ɗan takara da ke samun goyon bayan Rasha ya zo na farko tun a zagayen farko. A wani yanayi na rarrabuwar kai, ana sa ran masu kada ƙuri'a su sake zaɓen George Simion, tsofan mai sha'awar wasan ƙwallon ƙafa na jam'iyyar AUR ta masu tsatsauran ra'ayi kuma mai kusanci ga Rasha, tun a zagayen farko. Rundunar sojin Isra'ila ta yi kiran ƙarin sojoji domin faɗaɗa hare-haren da take kaiwa zirin Gaza, kamar yadda kafofin sadarwa da dama a Isra'ila suka rawaito a jiya Asabar. Isra'ila ta kira dakarunta da ke waje, musamman waɗanda suka ja daga a kogin Jordan da ta mamaye, da su dawo Gaza domin ci gaba da fafatawa. Sai dai kakakin rundunar sojin Isra'ila ta ƙi ta gaskata ko musanta wannan labarin.
To, Qatar ta yi watsi da kalaman Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya zarge ta da zama mai harshen damo a shirin tsagaita wuta da take shiga tsakaninta da ƙungiyar Hamas. Wata sanarwa da kakakin ministan harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari ya rubuta a shafinsa na X ya ce gwamnatin Qatar ta yi watsi da kalaman Netanyahu waɗanda ta bayyana su a matsayin saɓawa hankali da kuma mas'uliyar siyasa.
Ta yi tana duba abubuwan da ya shafi harkokin jama'ar mu na arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Kuma kai taro sai dai ka tsakuro waɗansu abubuwa kaɗan daga cikin yawancin abubuwan da suke damun mu a arewa. Da kuma yi fata cewa mutanenmu za su ankara su canja halayensu domin mu sami sayayawa a cikin wannan hali mai tsauri da muka sami kanmu. Taro da muka yi na bara, mun yi shi ne a tsakiyar wato hali na rashin tsaro, hali na rashin haɗin kai a arewa da kuma hali na rashin ma yadda da zamantakewar mu a tsakaninmu. Domin lokacin mun san cewa hare-haren nan na Boko Haram yana ta tafiya, wayannan kuma 'yan ta'adda a arewa maso yamma su ma ana ta yi. Can kuma a arewa ta tsakiya kamar yanzu a tsakaninmu mu ya mu muna ta kashe junanmu a Plateau da Benue. To duk wayannan abubuwa fa sun tafi shekara da shekaru ne, amma har yanzu Allah bai sa gwamnati da jami'an tsaro sun fito da hanyoyin da za su yi aiki domin a kashe wayannan abubuwa ba. Ana ta yi dai, ana ta magana.
Me kuka yi bayan muhawara akan waɗannan matsaloli na tsaro?
Kwamitoci suna su yi la'akari da wayannan abubuwa su kawo mana kuma abubuwan da suka fahimta da kuma shawarwarin da ya kamata a gabatar domin a sami rage wannan abubuwan illa. To a lokacin da kwamitin tsaro wanda Janaral Dambazau ya shugabanta, kuma an haɗa su da manya-manya-manyan mutane wanda sana'a su tun farko shine ta harkokin tsaro, da sojojin ƙasa da na sama da na ruwa da 'yan sanda da 'yan sandan ciki da muta hadda ma ma'aikatan kurkuku. Duk wanda dai yake da halin sanin abin da ya kamata a yi domin a rage barnan nan mun sa shi a ciki. Kuma mutane ne wato zakakurai sosai da gaske waɗanda suke da experience, rayuwarsu gaba ɗaya akan haka ta kallaga.
To ko kun karɓi rahoton kwamitin da ya tafka muhawara a kai?
Sun yi rahoto sun kawo mana lokacin da muka yi wannan taro shekaran jiya. An duba kuma mun gamsu da abin da suke faɗa, kuma mun karɓa za mu miƙa wa kwamitin gwamnonin jihar Arewa su duba domin su ma su kai gaba, kuma a fito da hanyoyin da za a ringa gabatar da hanyoyin da za su riƙa kare jama'ar mu. Mun yi nuna rashin jin daɗinmu a kashe-kashen da ake yi a Arewa. Har yanzu mun kasa samun wannan cikakken haɗin kai a junanmu. To shi ma kullum sai an zauna an ga me ya kamata a ci gaba da yi. Mun kafa kwamiti shi ma a ƙarƙashin ajiyan Katagum Yaya Ali Ahmed, kuma sun yi aiki mai kyan gaske kuma suna ci gaba da wannan aiki. Mun lura cewa mutane ba su ma san me ACF ɗin take ciki ba, me take yi. Mun faɗaɗa ayyukanmu, mun kafa gidan rediyo da talabijin domin kowane ɗan arewa ya zama ya shiga cikin harkoki, ya ba da shawara da yake ganin ya kamata a bi.
Yayin da muke wannan tattaunawa da kai, kashe 'yan arewa ya zama ruwan dare, ba ma a yankin arewa ba, har ma da wasu yankunan kudancin Najeriya, saboda babu mai kare su.
Mun nuna rashin goyon bayanmu da amincewarmu cewa ba mu yadda a ci gaba da kashe mutanen arewa a kudu ba. Mutanenmu suna tafiya, za a tsaye da su, a kashe su, a ɗauki hotonsu a sa a cikin kafofin labaru, a nuna kamar tun da Allah ya yi wayannan ba mutane ba ne aka kashe. Kuma har yau shekara da shekaru ana yin abubuwan nan, ba mu taɓa ganin an kama waɗansu an hukunta su ba domin su daina. To muna ce musu mu daga shekara ɗaruruwa arewa ta buɗe ƙofarta.
Ta rungumi duka 'yan Najeriya. Sun zo sun zauna, sun yi gidaje, sun yi masana'antu, sun ci gaba da zaman lafiya tsakaninmu. Mu abin da muka gada kenan, abin da kuma muke nuna sauran 'yan arewa kenan. Muka ce to fa abin ya zo wani lokaci da dolen dolen su lura da wannan kuma su daina, domin ba wai kawai mun zauna kara zube ba ne kullum a kashe mu kuma ba abin da aka yi. Mun jawo hankalin mutane.
Akwai masu ƙorafi daga cikin 'yan arewa cewar a wasu yankunan ƙasar ko hayar gida ba a basu, balantana sayar musu da filaye. Ko kuna sane da haka?
Mun nuna kuma cewa a cikin tarihin mutumin arewa yana da kamala, yana da karɓan bako, yana kuma bashi duk wata dama da ake. Muka ce amma mu ba a ba mu irin wannan dama da muke ba wa mutanen kudu, musamman wajen samun damar samun ƙasa da gina da gini da kuma harkar kasuwanci. Muka nuna musu cewa a arewa ko ina ka zo za ka iya sayan fili ko ka sayi gida ko ka sayi wani kamfani ka ci gaba da harkokinka. Mu ba ma kyashi, amma mu ba a ba mu irin wannan, musamman a ƙasashen inyamurai. Mun faɗi haka, muka ce to da muka ba wa gwamnoninmu da 'yan majalisunmu na arewa shawara cewa su duba su canja ƙa'idoji da kuma dokokin harkar fili, domin bayan mutane sun zo duk sun sassaye mana filayen nan saboda ma'adanu yanzu da suka sake bullo kansu. Mutane baƙi sun zo suna ta saya, za mu tashi wata ran ɗan arewan ba shi da inda ma zai matsuguni. Muka kuma ce wannan rashin gaskiya da rashin kula da harkokin ƙasa shi ya sa mutanen da suke cikin Federal Capital Territory, indigenous people, waɗanda nasu ne, ƙasarsu ce, ga abin da shari'a ta ce, kada a tashe su sai an ba su cikakken compensation kuma an je an zaunar da su a wuraren da suka zaba. To an ɗan fara abun kaɗan, shekara 50 da suka wuce aka watsi da abun. An basu suna ta yawo garari, ba fili, ba gida, ba wurin zama, kuma ba a ma sauraron su. Za ka tashi mutumin Abuja yau, ka ɗauko wani mutum daga wani wuri a Najeriya, ka bashi wannan wurin da kakannin kakannin wannan suke, shi ya sai da shi gobe ya samu miliyoyi. Muka ce wannan dole a sake dubawa a ga yadda za a kawo gyaran abubuwan nan don ƙasar ta ci gaba, a haɗa kai, a kuma ci gaba da tafiya tare a cikin lumana, kamar yadda muke ta fata cewa Najeriya za ta ci gaba da haɗa, mutanen ƙasar za su ci gaba da haɗa kai da kuma yadda da juna a ci gaba.
To duk yadda kuka kai ga nuna damuwa, masu riƙe da mukamin mulki ne kawai ke da ikon kawo sauyi. Ko kuna aiki tare da waɗannan mutane, musamman waɗanda suka fito daga wannan yanki na arewa?
Me muka jawo hankalin shugabanninmu na arewa wanda suke da wato ikon zartarwa da ikon yin a doka, kamar gwamnoni, kamar mutanenmu a Senate da mutanenmu a House of Representatives da kowanne, muka ce su duba su gani. Gaskiyar abin shine da inda ƙungiyoyin gwamnoni suke a 36 nan, gwamnonin arewa sun fi yawa, su ne majority. A cikin majalisar dattijai 'yan arewa sun fi yawa, a majalisar tarayya 'yan arewa sun fi yawa, amma Council of State da Economic Council duka 'yan arewa sun fi yawa. Idan da za su haɗa kai su fitar da zancen siyasa, su sa arewan a gabansu, babu wani abu da za a yi a Najeriya a yau ko gobe in ba su yarda da shi ba. Kuma ana ta complain cewa ana ta naɗa mutane daga ɓangaren Yarabawa, ba a yi. Da yawancin wayannan mutane da ake naɗawa sai an kai su ɗakin wato majalisar dattijai sun approve. In ba sa yi, suka duba, suna da iko su gyara, suna da iko su jawo hankalin masu yi su ce wannan abun bai yi ba, kuma a zauna a haka. To irin wayannan abubuwan ne muka ta duddubawa, daga ƙarshe kuma duk muka kama kowa ya yadda, muka sake wa mutane ƙaimi cewa arewan nan dole da mu da mutane da suke gidajensu ma.
Dole mu samu mu yadda da cewa mu ne za mu iya yi wa kanmu maganin abu, mu daina tsayawa sai gwamnati ta yi mana.
Ganin waɗannan matsaloli, ana iya cewa ba sabbi ba ne. Wannan na nuna cewar ACF ta farka daga bacci kenan?
To gaskiya abin da mutane suka ɗauka kwanan baya can shine ACF ɗin kamar ta ɗan yi bacci ɗin, gaskiya ne, ni ma na yarda da wannan, amma akwai dalilai da yawa da suka jawo haka. Mun gane wannan, kuma duka shugabanninmu na yanzu na ACF mun lashi takwabi cewa in Allah yadda za mu wato sadaukar da kanmu da lokacinmu da abin da Allah ya huwace mana, mu ci gaba da yin wannan lacca da kuma jawo hankali na shugabanni da kuma waɗanda ake shugabanta domin su dawo su sa arewan a gaba, su yi mata aiki, ba kuma a ci gaba da yadda ake saba da ba. Mun farin ciki da cewa gaskiya mutane manya-manya shugabanni da kuma ma waɗanda ba shugabanni ba sun ji kiranmu, sun yadda, sun amince, sun kuma nuna goyon bayansu, suna zuwa a yi abin nan tare. Kowa yana ya ji kaimin abin, yana so ya zama ɗaya daga cikin mutanen da suke taimakawa. Haka muke so ya zama kowane ƙauye mutumin arewa ya tashi da safe ya taimaka wa kansa, ya taimaka wa iyalinsa, ya taimaka wa garinsu, domin in aka haɗe gaba ɗaya kowa sai ya sami jin daɗin wannan sadaukar da kai. Mutanenmu yawanci muna yin kamar yawanci noma muke a arewa, noma kuma wata 4 ne, amma mutanenmu za su yi wannan noma wata 4 kuma sai babu yin komai wata 8. Wannan ba yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke kawo mana wannan fatara da rashin aiki da rashin kuma ƙoƙarin kamo bakin zaren.
Wannan ana iya cewa wani sabon yunkuri ne, amma kamar ta wace hanya za ku kauce wa bambancin ƙabilanci da addini waɗanda suka samu wurin zama a yankin arewacin ƙasar?
Eh to gaskiya ne, wannan ma yana ɗaya daga cikin illolin da ba yawanci laifinmu ne, yawanci kuma waɗansu ne suke jefa ma ciki. Mutane ba su yadda sauran 'yan uwanmu a nan ƙasar su yadda su ga arewa ta haɗa kanta cif ba. Sun san yin wannan ɗin shine zai kawo mana ci gaban da ba sa neman mu da shi. Amma a cikin harkar ACF mun riga mun san wannan. Muna tabbatar wa mutane cewa yadda ake ta cewa lokacin marigayi Sardaunan Sokoto, muna so mu dawo da wannan jin cewa arewan tamu ce, kuma arewan nan muhimmiyar ƙasa ce, kuma arewan nan dole a yi Najeriya tare da ita. A to mu dawo da wannan fashin, mutane su gane, su yadda, su rungumi abin, a ci gaba da yin hakan. To in Allah da kuma za a ci gaban a yi, za mu samu nasarorin nan insha Allah. Na yadda gaskiya ana raba kanmu, amma ko da tsarin shugabancin ACF in ka duba, ni ne chairman na Board of Trustees, amma mataimaki na Krista ne kuma mutumin Benue ne. Shugaban kuma ACF National Executive Committee da ake kira NEC, ɗan arewa ta tsakiya ne, Krista ne daga Benue. To duk haka muke tsatsarfawa domin mutane su gani ko kwamitocin nan da muka yi, Yayale misali shine chairman na kwamitin wannan haɗa kai da zaman lafiya. Amma Babachir Lawal, wanda shine da sakataren gwamnati na Najeriya, Krista ne, shine mataimakinsa. Muna da wannan ƙoƙarin tabbata cewa kowa ya kalle mu zai gane cewa arewan ce ta ɗumbi Bahaushe da Bafulatani da Babarbare da Tibi da duk dai ƙabilun ƙasan nan. In ka zo mitin ɗinmu za ka ga duk ƙabilun arewa suna zaune a wurin, kuma kowa yana ba da gudunmawarsa domin a gudu tare a tsira tare.
Da yake ana yanayi ne na siyasa, kuma ACF ba ruwanta da siyasa gadan-gadan, ko kun tattauna wannan batu na shirin zaɓe mai zuwa?
Shi ma mun tattauna, gaskiya ne kamar yadda kace ACF ƙungiyar tana yin siyasa, Amma ba ta yin jam'iyya. Wato siyasa, duk wani abu da ya shafi ƙasan nan, ya shafe mu a mutanen arewa ko ya shafi Najeriya, za mu sa baki a siyasance. Amma a jam'iyyance ba ma sa baki, saboda a cikinmu duka jam'iyyun ƙasar nan akwai mutanen da suke cikinta a cikin ACF a cikin arewa. So shi yasa muke cewa duk abin da ya taso yanzu su duba arewan, kada su duba bambancin jam'iyya. Idan abu ya shafi arewa, muna so mu ga da 'yan APC da ɗan PDP da 'yan Labour da ɗan NNPP da duka sun haɗa baki sun kwato mana abin da yake hakkinmu ne. Mu abin da muke cewa shine ba cewa muke a kwato hakkin waɗansu a bamu ba, a'a, amma namu hakkin dole a bamu. To kuma dole ba mu a ACF ba mu da ƙarfin zartarwa, ba mu da ƙarfin yin doka. Shi yasa muke ta aiki da mu da gwamnoninmu da sanatocinmu da membobinmu na majalisa tarayya. Mu ci gaba da, ba za mu gaji ba, kullum sai mun faɗa musu wannan abu, abin da ya kamata a yi, har sai sun an zo wani lokaci insha Allahu da ɗan wayannan siyasin in sun zauna za su ga cewa to siyasa su ajiye ta a waje. In sun zauna za su yi abu, su duba su ga menene arewa za ta samu, menene yadda za su hana cutar mu, su kuma su gabatar da shi ba tare da la'akarin cewa wannan yana wannan jam'iyya, wannan yana wannan jam'iyya ba. So mu muna yin siyasa ƙwarai da gaske, amma ba ma jam'iyya. Kuma wannan shi yasa ACF din yau shekara 25 take tafe. Dan da mun shiga harkar jam'iyya to da ta wargaje, dan wani dan wata jam'iyyar sai ya ga ba zai sami a goyon baya ko kuma abin da yake so ko kuma a zauna a yi magana da shi tare ba. Shi yasa har yanzu muka yi, kuma muna jin daɗin wannan neutrality da kuma kowa ya san mu da shi, za mu ci gaba da harkar. Amma kamar yadda ka ce, gaskiya ne, abin da muka ce shekaran jiya shine AACF ba ta da wani jam'iyya, ba ta da wani ɗan siyasa, sai wanda suka sa arewa da abin da ya dace wa arewa da abin da ya kamata arewa ta samu a gaba, kuma za su kare wannan, za su ci gaba da kuma propagating abubuwan da ya sa yake. To wannan a nan muka tsaya. Kowaye in yadda yana da interest na sa arewan a gaba na kuma kare ta da kuma.